Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Zayyad kashi na 43 na marubuciya Rahama Kabir wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ya shiga ciki ya samu Safina tana kallon tashar Afirka TV. Wani malami yana wa'azi, Zayyad ya tsaya bai zauna ba yana cewa ƙaunata ko akwai sauran abinci ki ba sai Lahab. Gas ɗin su ya ƙare, maman su bata yi girki ba. I da saura, ka san bana yin abinci kaɗan, bari na saka musu. Ta faɗa tana miƙewa ta wuce kicin ta zuba musu a filet ɗin roba. Ta kawo mishi ya karɓa ya fice. Ko da ya koma ya tadda Aslam har ya fara bacci, ya tashe shi ya ba su abincin. Suka zauna a kafe suna ci cike yake da tausayin su. Shi kam ya rasa wani irin hukunci zai wa Rashida akan hura masa yara da yunwa da take yi. Gidansa babu matsalar rashin abinci, amma ga yara kullum a bushe. Da an yi magana sai ta ce makaranta ke ramar da su. Bayan ba sa samun wadataccen abinci suna ci. Sannan in ma girkin abincin ne ba za a gina wanda zai inganta jikinsu ba. Shi ko ya gaji kuma lalle zai ɗauki mataki. Haka ba zai ci gaba da zuba mata ido tana yi masa iskancin da ta ga dama a gida ba. In ba haka ba to sai dai ya yarda ƙwallon mangwaro ya huta da kuda. Ya aika ta gidansu yaran ya kai wa Ami, ya san za ta riƙe masa su. Dan ko Safina ba zai ba ba balle su takura mata. Haka ya dinga tunani ya suka gama ci suka sha ruwa. Ya ta sake su zuwa ɗakin suka kwanta. Ya yi musu addu'a ya kashe musu wuta ya fito ya ɗauki filet ɗin Safina ya fita. Rashida tun da ya fita tana nan a zaune a ƙasa tana riska kuka, bata taɓa tunanin akwai lokacin da Zayyad zai mata irin wannan dukan ba. Duk da a baya ya sha yi amma bai wuce ya mari ko in ya niyyar zagewa ya doke ta ta ruga ba. Gabaki ɗaya mafarkinta Safina take wa wannan hangen irin wulaƙancin da Zayyad zai yi, amma sai gashi cikin ƙiftawar ido reshe ya juye da mujiya. Ita tunda take ma bata taɓa jin ko da marin Safina ya taɓa yi ba, duk kuwa da tarin abubuwan da ya faru a tsakaninsu. Ko da yake ko dan aljaninta ma zai yi shakkar kai mata hannu. Ta faɗa a zuciyarta, tana jin motsin dawowar Zayyad bata tashi daga inda take zaune ba. Zuciyarta a cunkushe tana ji in har bata yi da gaske ba, to fa aurenta ƙila zai yi lilo a wannan gaɓar, kuma ba a kanta take wannan fatar ba. Banda dare yayi ma da ta kira Kubura sun yi magana, dan da zafi-zafi akan doki ƙarfe, ba za ta zauna Zayyad yana ganin damar ta haka ba. Ko da bata yi nasarar fitar da Safina ba, ita dai ta mallake shi na har abada. Ta yadda ita ce kullum a sama, bai isa ya kauce wa umarninta ba. Haka ta bata lokaci mai tsayi, daga baya ta miƙe tana kwantawa a gado, wanda jikinta duk yayi tsami saboda duka. Safina tunda ta ga Zayyad baya cikin yanayin walwala sai ta tattaro nutsuwarta ta bashi wuri don kar ma ta yi abin da zai ɓata musu rai. Ko da ya kwanta ya juya mata baya ba ta wani damu ba, don wannan normal abu ne da ta saba da shi. Ta yi addu'o'in bacci ta kwanta ita ma. Ba tare da ta damu ba don ta san ba ita ce ta sauya mata yanayinsa ba. Can ta haɗo su da Rashida. Zayyad kuwa da damuwa ya kwana don bacci ɓarawo ne ya ɗauke shi. Da safe ya ji shiru-shiru yara ba su zo sun ce masa sun shirya ba. Nan ya fito ya tattasa a tsakar gida suna wasa har da Idris. Da ko wando babu a jikinsa. Ransa ne ya ƙara ɓaci ya wuce su dan yaran ko magana ba su yi masa ba. Sai ƙaramin ne ya biyo shi yana masa gwaranci. Ya shiga falo ya samu ba ta ciki. Bedroom ɗinta ya ƙarasa, tana kwance cikin bargo tare da danna waya. Ta ji shigowarsa amma ta fuske tana cin magani. Baki shirya yaran zuwa makaranta ba ne, me kike nufi? Rashida ce ce banza da shi. Zaira ya ƙara zuwa ya bincike bargon da take rufe da shi. Ina magana zaki mayar da ni dan iska, to ki shirya ki tafi gidanku, ba zan iya ci gaba da zama da ke ba wallahi. Yara kam ina da masu riƙe mana su. Rashida su kwana ta duro daga gado tana jin ƙirjinta yana dukan uku uku. Wani irin na tafi gida kuma da an yi abu kaɗan sai ka ce na tafi. Dama ashe ka gaji da zama da ni ne shi yasa kake wulaƙanta ni ko? Tabbas na gaji da halinki kuma ko ma me zaki faɗa ki faɗa ɗin. Amma san baki da tarbiyya, baki san lafazin da ya dace kina faɗa mini ba. A matsayin mijinki kin raina ni saboda kin ga na sake miki da yawa ko? To na gaji. To ya kake so na yi? Jiya ka ɗau Jiya ka dake ni ka saka mani zazzaɓi, ga babu gas, ba zan iya haɗa gawayi da safen nan ba don wahala zan sha. Amma kana shigowa za ka fara da ƙorafi. To ta yaya zan samu damar yi musu shirin makaranta? Amma cikin dare akwai wuta har zuwa asuba. Da kin ga dama za ki dafa ruwan wankansu da ruwan ti, in ya so abincin lunch box ɗinsu na siya musu wani abu in zan kai su. Amma da yake kina son bakanta mana, ai baki hakan ba ko? Shiru ta yi tana turo baki. Zayyar ya kwafa ya juya da nufin ficewa. Rashida ta yi saurin cewa, babu gidan da zani. In baka so na, to zan yi zaman 'ya'yana. Bai kula ta fa ya fice abinsa ya koma ɓangaren Safina, sai Lam suka biyo shi. Ya koro su ɗaki don kar su dame su. Ya zauna yana duban Safina ta saka doguwar riga a tamfa. Yana cewa, ban ga mutumina Abdul ba, ina yake? Yau baccin sarauta yake yi, bai tashi ba. In kawo abin karin ne yanzu? Ki bari sai an jima, zauna mu yi magana. Safina ta zauna gefen sa tare da tattaro nutsuwarta. Zayyar ne ya kalle ta yana kakalo murmushi. Na ga kin wani nutsu ne kamar wacce za ta ɗauki hadda. Ba dole na natsu ba, mai gida ya kira. Gaskiya ne, Allah ya miki albarka. Dama ina ga lokaci yayi da zaki fara wata sana'a. Na san zai rage miki zaman kaɗaici, sannan zaki samu kuɗin shiga. Kina juya abinki. Ai ko kamar ka sani tuntuni yaya Mudan ke mun maganar sana'a. To kwanakin baya rashin lafiyar yaran ne yasa ban mayar da hankalin me zan yi ba. To ni a shawarce, me zai hana ba za ki faɗaɗa iliminki ba na harkar snacks da kika iya, amma ya kika gani? Iya haka ne, amma fa dole sai na yi bana da sauran abubuwan da zai sa mutanen unguwar nan su san ina yi. Ni kuma kin san me nake miki tunani? Ki riƙa yin tuwon madara, gullisuwa da su iloka. Kina yin fakejin ɗinsu, ina kai miki shago ana sayar miki da su. Na tabbatar za ki yi ciniki. Kin ga Ami ita ma dambun nama take yi. Ana sayar mata a shago, kuma wallahi alhamdulillahi. Ba ƙaramin alkhairi take samu ba don babu masu cin alakoro ko bashi. Alhamdulillah, ina alfahari da kai mijina Zayyad. Wallahi wannan shawarar ta yi mini 100%. Hakan zan yi ma, ba ruwana da harkar snacks don akwai wahala dama. Shi ma za ki yi shi a cikin gida, zan saka a yi miki bana mu manna a ƙofar gida, sai ki tsara irin abubuwan da kike so a saka. Na san dai kina samosa da donut ko? Eh, su na fi yi, amma zan haɗa da su cincin da dubulan da sauran kayan ciye-ciye. Zan dinga yin na biki ko suna. Sai dai fa akwai su da saka aiki, kuma bana son abin da zai ɗauke mana hankali ga kula da mijina da yarana. Kin yi magana kuma, dan ni ma bana son abin da zai sa a daina bani wannan kulawa gaskiya. Amma in har abin ya bunƙasa, sai ki ɗauki ma'aikata da za su riƙa yi miki aiki. Kina nuna musu yadda za su yi. Ke naki kina zaune kuɗi yana shigowa, hajiya ta. Allah ya amsa bakinka, kuma gaskiya na aminta da wannan shawara. Allah ya sanya albarka a ciki. Amin. Yanzu zan baki 50,000 ki fara harkar su tuwon madara a cikin satin nan mu gani. Kafin na ƙara miki wani abun sai mu ga ko za su tafi. Wani irin tashi Safina ta fada jikinsa ta rungume cike da tsantsan murna. Shi ma rungume ta yi. Tana jin kamar ta shige cikinsa don murna. Haka ya saki jiki ya barta ta gama murnarta. Kafin ta ɗaga shi ta koma gefen kafaɗarsa ta ɗaura kanta a kai. Tana jin wani irin hawayen farin ciki yana barazanar saukowa. Sirrin ruhi, yanda ka faranta mana Allah ya faranta maka, ya ƙara maka buɗi da falala na alkhairi. Ya buɗa maka taskokin nasara da ɗaukaka a cikin harkokinka. Amin matata abin alfahari na, Allah ya miki albarka. Ina matuƙar yabawa da ƙoƙarinki a kaina da kuma 'yan uwana. Allah ya sa 'ya'yanmu su kula da mu haka. Ina son ki sosai fa. Ya ƙare magana cike da shauƙi yana shafa kumatunta. Safina ce ta jage masa tana cewa, ba dan gari ya haske ba. Ai da yau na baka kulawa sosai kuwa. Ta faɗa cike da sunkuyi da kanta domin sai ta ji kunya abin da ta faɗa. Suna cikin wannan maganar ne yara suka tashi, domin da caye aiko ba zai fita ba. Safina tana ta mai dariya. Ainan ta tafi wajen yara da Abdul ya saka mata kuka, domin yanzu ya zama kamar shine ƙaramin. Shagwargwabe mata yake narke mata, yanzu ba ƙaramin shigewa Safina yake ba, yana yi mata abu kamar shine ma ƙaramin. Kwata-kwata baya damuwa da fita waje, yana zama tare da ita.
Tun safe a ɗaki har dare, cike da na riƙe mata. Alhamdulillah, dama komai ya farko yana da ƙarshe. Ina masu zagin Zayyad, lokaci yayi da za ku san cewa shi ɗin namijin aure ne da kowace mace za ta yi alfaharin samu. Kawai dai abubuwa sun faru marasa daɗi, amma asalin halinsa da zuciyarsa Safina ce a ciki. Kawai disashe masa ita aka yi saboda zalunci. A wannan ranar makarantar da Silan ba su je ba kenan. Zayyar ya san halin Rashida, tunda ta ce ba za ta tafi ba, to tabbas ba za ta tafi ba. Don haka har gidan ƙanwar babanta ya je ya faɗa mata duk abin da ke faruwa. Dan matar malama ce kuma tana da matuƙar kirki. Ita kawai ya ji yana so ya je ya faɗa don ya gaji da kai ƙararta gurin iyayenta. Malama Hanna ta ji daɗin yadda ya je mata da magana, ta ce kuma an jima za ta je har gida ta tsawatar mata. Ya godiya tare da sallama ya wuce shago. Malama Hanna wajen ƙarfe 11 ta nufi gidan Zayya, ta sami yaran suna buga ƙwallo. Suna ganin ta Aslam ya je mata oyoyo. Ta rungume shi tana dariya. Daga baya ta wuce ɗakin Rashida, ta same ta kwance a doguwar kujera. Daga ita sai ɗaurin ƙirji, kai ba ɗan kwali. Ɗaki kuma kaca-kaca. Tana ganin ta da sauri ta miƙe tana saka hula tare da mata sannu da zuwa. Malama Hanna ta zauna tana amsawa. Ta ɗora da cewa, lafiya yau yaran ba su je makaranta ba? Eh, babu ne, shi yasa yau ba su je makarantar ba. Rashida ta samu kanta da haɗa ƙarya. Dan sosai take gudun abin da dangin babansu za su ji labari, saboda mama ta nuna musu ba sa ƙaunar ta, shi yasa ba sa wani shiri da su. Malama Hanna ce ta jinjina kai. Ta jinjina kai tana cewa, Rashida, sai yaushe zaki yi hankali ne? A ce kin yi haihuwa uku amma matsalar gidanki kullum bata sauya ba. To Zayyad ɗazun ya je har gida ya sanar da ni rashin mutuncin da kike zuba masa. Wallahi ki gode wa Allah da ya baki miji irinsa. Dan da wani ne da ba ku kawo yanzu ba da igiyar auren ku. Shi yasa ma na zo ne miki faɗa, dai in har kika biyo wa ƙawaye da zuga su ba za ki samu matsala a gidanki ba. Nan ta dinga mata faɗa tare da jawo mata ayoyi da hadisai da suke magana akan aure da haƙƙoƙin miji akan matarsa. Rashida tunda ta sunkuye da kai tana wasa da yatsunta, fuskar na kumbura cike da takaici. Dan duk abin da malama take faɗa mata shiga yake yi yana fita. Dan haushi ma ta bata ita da Zayyad ɗin da ya kai ƙararta. Da ta san can zai je da ta tafi gidan nasu, in ya so iyayenta sa neme shi akan ya tona mata asiri a dangin ubansu. Haka malama ta ɓata lokaci tana sanar da Rashida dabarun zama da miji da kuma yanda za ta kama shi a hannu ba boka ba malam. Daga baya ta ce za ta tafi. Rashida ta yi mata godiya ta miƙe ta rakota. Sai dai mai ganin malamar ta hanyar ɓangaren Safina yasa ta ce, "Gogo, me zaki je ɓangaren ta kuma ki?" Gaisawa za mu yi, ta bata amsa. Rashida ta ja tunga ta tsaya. Malama ta wuce ƙofar Safina ta buga, Safina ta zo ta buɗe. Duk da bata san ta ba, amma da sakin fuska ta tarbe ta suka shiga ciki. Duk suka zauna, Safina ta gaishe ta tare da miƙewa. Ta shiga kicin ta ɗauko mata ruwa da zoɓo. A robar suwan da ta yi jiya ta dire mata akan center table. Ta ce mata, "Bismillah." Malama ta ɗauki ruwan ta sha tana cewa, "Baki gane ni ba ko? Ni ƙanwar baban su Rashida ce, da fatan na same ku lafiya." Lafiya lau, alhamdulillahi. To Safina, ai ta haƙuri da rayuwa, kyautata zama da miji da kuma abokiyar zamanki. In kika yi haƙuri za ki samu nasara akan komai. Ki kuma kula da ibada da tarbiyyar yaranki. Allah ya albarkaci rayuwarku. Gabaki ɗaya ni zan tafi. Safina ta amsa da amin, ta shiga zuba mata godiya, ta ɗauki robar zoɓon da bata sha ba ta koma kicin da sauri ta ɗauko mata babbar roba ta saka a leda. Ta biyo ta da shi har ta fita waje. Malama ta ƙi amsa, amma Safina sai da ta saka ta amsa. Ta yi mata godiya suka yi sallama ta wuce. Malama bata ga Rashida a tsakar gida ba, don haka wucewar ta ta yi. Tare da takaicinta. Ba ƙaramin burge ta Safina ta yi ba da ta tadda ɗakin ta tsaf. Ita ma tsaf tsaf gwanin ban sha'awa, sai ƙamshi ke tashi. Wata yaya ma ba za ta yi wa Rashida fintinkau ba zuciyar Zayyad. Ai kowace zuciya tana son mai kyautata mata. Kuma duk namiji yana son mace mai tsafta, ko da kuwa shi ƙazami ne. Ta dai mata faɗa, in ta ji to ta yi wa kanta gata, in kuma bata ji ba ita ta fita haƙƙin zumunci. Sannan ma za ta kira yayanta ta faɗa masa. Shi yasa sam ba ta shiri da maman su Rashida, saboda gaskiya Da take faɗa mata. Dama an ce idan ka sama wa 'ya'yanka uwa ta gari tamkar al'umma ka gyara, in kuma ka sama musu ta banza, haka zuri'a za su yaɗu cikin rayuwa ta rashin tarbiyya da kaico. Haka ta nufi gida cike da sha'awar Safina da jin haushin Rashida. Don ko ita da ta kwana biyu a duniya bata saki kanta ba, tana ƙoƙarin tsaftar gidanta da kuma gyara kanta. Masu sauraro, a nan zan.